Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa. Na marubuciya Safiya wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tun yana ganin abun mai sauƙi ne har lamarin ya sha kansa domin rikice masa tai, sai ya sanar da ita gaskiya ko ta haɗa shi da Alhaji. Don haka suke kiran Alhaji Yusuf. Ba kunya yake sanar da ita wai abokin shi Haladu ne, mahaifin barista Akil ya kira shi ya zo gidan shi. Ya samu labarin barayi sun ce za su kawo mai samami, wai ya zo ya taya shi kare kansa da iyalansa. Baki buɗe take kallon shi saboda takaicin gaulancinsa. Cikin daren ko suka dangana da falon Alhaji ta sanar da shi komai. Shi ma ya taso Hamza da Habibu don su taya shi jin sokanci irin na Jabir. Aikar ranar Jabir ya ga hauka, dan kace-kace suka yi mishi tare da ƙwace bindigar, sannan suka ce babu shi babu Haladu domin ba mutumin arziki ba ne. Shi ko Haladu ya haɗa plan ne in Jabir ya zo, 'yan sandan da ya yi waya sakar mishi wuta. In gari ya waye sai a fidda rahoton fashi Jabir ɗin ya je yi masa, polis suka tashe shi daga aiki. Ya haɗa plan ɗin ne duk dan yana son Sadiya, alhalin yana da tasa matar har da ƙaruwar aure sun samu. Tsabar son zuciya kawai da kururuwar sheɗan ya sa ya sanya matar abokinsa idanu da maita sai ta zama mallakinsa. Ya so plan ɗin nashi ya yi aiki sai ya auri Sadiya hankali kwance dan ya san za a bashi saboda abokin murgayi mijinta ne. Sai Allah bai bashi ikon hakan ya faru ba. Haka suka ci gaba da rayuwa. Haladu ya zame musu barazana domin ya soma ɗora Jabir a hanyar banza ta son kuɗi duk da kuwa rufin asirin da suke ciki. Ranar jiya Alhaji ya kira Haladun har gida ya yi masa iyaka da Jabir. Ashe abin ya ɓata mishi rai. Cikin dare ya yi haye 'yan daba suka yi wa Alhaji mugun duka wanda ya ajalinsa. Har suka yi suka gama ba wanda ya sani cikin 'ya'yansa. Sai da asubahi suka ga aika-aika. An yi bincike har an gaji amma ba a gano wanda suka yi wa dattijan arziki kisan gilla ba. Hakan aka haƙura. Amma bayan wasu watanni sun gano da sa hannun Haladu ta bakin 'yan daban da ya yi haya. Amma sai Hamza ya ce a bar zancen, ya yi wa kansa ne in har da gaske shi ɗin ne. Sun ci gaba da rayuwa cikin walwala suna kuma yi wa mahaifansa addu'a samun rahama. Abota Haladu da Jabir ya dawo wanda Hamza ya iya yinsa don ya raba su, amma Jabir ya nuna bai isa ba. Habibu ne ya buɗe masa wuta har ya janye kamar gaske, ashe likimo ya yi. Likimo ya musu suna nan a tare kuma har ya soma koya masa harbi da bindiga tare da jan ra'ayinsa akan shiga ƙungiyar 'yan fashi da makami. Amma dai Jabir ɗin ya ƙi bashi haɗin kai. Ganin yana son sanar da 'yan uwansa labarin sai ya haɗa masa wayo ce ya zo ya raka shi Kano. Ba tare da fargaba komai ba ya amince. Duk da ranar akwai aiki amma hakan nan ya watsar ya bi shi yayin da ya ce wa matarsa ya tafi wani aiki ne a garin Kano. Ita kuma ta sanar da su Hamza. Habibu na jin da Haladu zai tafi ya bi bayan su don ya hana shi zuwa, amma sai ya tarar da sun wuce. Hakan ne ya dawo ransa a jagule. Hamza ne ya ta bashi baki har ya samu ya sauko. Duk halin da Jabir yake ciki ganinsa Umma da Ammi ba sa jin daɗin sa, amma ba yadda za su yi da shi. Sai addu'a akan Allah ya dawo da shi hanya ya gane gaskiya. Irin ranar Momi Sadiya cikin faduwar gaba ta yi shi. Ga wani zazzaɓi da ya rufe ta da yammacin, shi ya haifar da yin barcinta da yin sallar ta ta isha. Aiko cikin daren Alhaji ya aiwatar da nufinsa akan Jabir bayan ya hillace shi sun fita operation a bakin arewa da ke cikin birnin Kano, sai ya sanya police wanda ya yi haya suka buɗe wa Jabir wuta. A take ya ce gagarin kunan, shi kuma da abokansa suka gudu. A labaran safe ne Abba Hamza ya ci karo da bakin labarin. Wai daren jiya 'yan fashi sun shiga Arewa Bank, amma police sun yi nasarar harbe mutum ɗaya cikinsu, yayin da sauran suka arce. Fuskar Jabir cikin jini ya bayyana, cike da rawar jiki Abba ya nufi ɓangaren Momi Sadiya, ya same ta kwance tana kuka. Ko da ta gani sai ta rungume tana sanar da shi gabanta ne ke faɗuwa tun jiya, shine ta ji kuka kawai take sanyi. Rarrashin ta yi cikin dauriya bayan ya.
Bayan ya ga ta ɗan samu nutsuwa sai ya ce ta biyo shi. Suna shiga falon sa suka tadda Abu, Habibu da Umma Dija tare da Ami Aminatu suna kuka mai ɗaga hankali. A nan Momi Sadiya ta samu labarin abin da ke faruwa. Yanke jiki ce ta faɗi, jini ya ɓalle mata. Asibiti suka nufa da ita. Cikin ikon Allah aka samu cikin nata bai fita ba, dan sai a lokacin ma suka san tana da ciki. Sai dai ba ta cikin hayyacinta. A haka suka bar wasu Ammi ita suka wuce Kano domin dawo da gawar Jabir. Bawan Allah ya yi jama'a sosai. Sai da ya kwana 3 da rasuwa sannan Sadiya ta dawo hayyacinta. Ta yi kuka iya kuka wanda sanadin lamarin ne ta samu hawan jini. Ita ma Umma wannan sanadin ya sa ta samu hawan jinin. Hakanan ta ci gaba da rayuwa. ‘Yan uwanta suna ba ta kulawa tamkar za su maida ta ciki. Haka suke ji. Haka suna son abin da ke cikinta tamkar ba su taɓa haihuwa ba. Ta yi mugun sabo da yaranta Asim da Abdul, amma sun fi ɗasawa da Asim. Ko dan sun fi yin kama da juna ne, shi yasa shakuwar ta fi yawa. Haka iyayen suke hasashe. Alhaji Haladu bai wayi gida ba sai da ya lissafa lokacin fitar ta gabar Sadiya sannan ya zo yana baza babbar riga. Ma kunya ya so maganar neman auren Sadiya, sannan daga baya ya musu ta'aziyar Jabir. Ai kam ya ga hauka wurin Abu domin dukan kawo ya masa da ƙyar al'umma unguwa suka ƙwace shi. Lamarin da ya arzuka shi ya biya yaran unguwa kuɗi suka soma kiran gidansu da gidan ɓarawo. Akan dole suka yi jira daga Zaria zuwa garin Kaduna tare da dukkanin harkokinsu. A nan muka kawo ƙarshen alaƙarsu da Alhaji Haladu. Lokacin da yaran suka nemi sanin dalilin kiran gidansu gidan ɓarayi, sai suka sanar da su haushin dukan da Abu ya yi wa abokin Daɗi Jabir ne. Shine ya musu sharri da cewa su ɓarayi ne. Da yake yara ne sai ba su tsananta bincike ba. Mami Sadiya ta sauka lafiya inda ta samu diyarta mace mai kama da ita sak. Bayan sun dawo gida an kwanta cikin nishaɗi, sai kawai cikin dare ciwon ciki ya kama ta. Kafin gari ya waye ta koma ga mahaliccinsa, sai dai kafin ta rasu ta ba wa Ammi kyautar diyarta. Ta haɗa ta ta shayar da su tare da abin da za ta haifa, kuma ta ce a sama yarinyar sunan mahaifiyarsu wato Juwairiya. Sannan idan ta rayu har ta kai munzalin aure to a aura wa Asim ita, dan shine burinta. A ƙarshe ta cika da kalmar shahada. Firgicin rasuwarta ya sanya Ammi kamuwa da lebo. Zuwa yammaci ta haifi ita ma diyarta mace. Ga kukan rashi ga kuma murnar samun karuwar yara biyu. Haka ta haɗa su biyun take shayarwa tamkar tagwaye. Amira ita ce Juwairiya da kuma Amila wato sunan mahaifiyar su Momi Sadiya ta ce Aishatu. Kuma sai Allah ya ɗauki so mai tsanani na Amira ya ɗora mahaifiyar tasu. Don ko kukanta suka ji sai sun ji tashin hankali. Tsanansu da juna ya samo asali ne inda Asim yake koya musu lesson, inda Amira ke wuce inda ya ce ta tsaya. Shi kuma sai ya hauta da duka. Nan ta soma jin tsanarsa, shi ma sai ya soma jin haushinta da iyayenta na son ta nuna ta fi malamin ta iyawa. Sai da su Amira suka shiga JS2 sannan Allah ya ƙara ba wa Umma haihuwa, inda ta haifi twins dukkansu maza, Saif da Sadiq kenan. A wani yammaci cikin ranakun hutun ƙarshen mako, Amira ce zaune jikin ɗakin Asim tana rubuta assignment na mathematics. Takan so zama a wurin saboda a koda yaushe wurin bai rabo da inuwa. Ita kuma ba ta shiri da zafi yasa take yawan zama a wurin. Kanta ya ɗau zafi, burinta ta samo amsa kawai domin ba ta son ta faɗi ko da rabin maki ne. Maganganu ta soma juyowa da nishin kuka tun bata kula ba har ta yi tsam tana saurare. Gabanta ne ya faɗi jin muryar mace cikin ɗakin Asim tana magana da ƙarfi. Dan Allah ka bar na tafi gida Asim, wallahi na gaji. Ka bani hanya in wuce gida. Miƙewa Amira ta yi jikinta na rawa, ta hau kan kujerar ta leƙa ɗakin ta windon da take zaune kusa da shi. Asim ta hango rungume da wata budurwa yana yi mata wasu abubuwan da kwakwalwarta ba za ta iya ɗauka ba saboda ƙarancin shekarunta, domin lokacin tana da shekara 13, amma duk da haka ta gano sheɗanci suke aikatawa, kuma kamar ba da son ran yarinyar ba, dan tana hango yadda take ture shi tana kai mishi duka. Tana tsaye ta ga har yarinyar ta daina kuka, shi kuma ya tallabo ta ya riƙo hannunta. Cikin sanda ta sauka ta tattara kayanta ta bar wurin cikin rawar jiki.
Ranar kowa ya kasa gane kanta, idan an tambaye ta cewa take ƙirjinta ne ke mata ciwo, kuma tabbas ƙirjin nata ne ke mata raɗaɗi na ganin Asim da budurwa rungume da juna. Ta kwana biyu jikinta a sake, da ƙyar ta samu ciwon ƙirjin ya daina, amma ƙimar Asim ta ɓace ɓata a idanuwanta. To wannan ganin da ta yi masa shine jigon gina tubalin tsanarsa a zuciyarta, domin ta gano shi ɗin ba nagari ba ne, saboda malamai a Islamiyyar sun sha ba su tarihi yanda mazinaci yake, shine mai ɓata mace wanda ba matarsa ba ce, kuma duk inda suka ga mai ɗabi'ar to su kiyaye masa, sannan su kyamaci halayyar, inda hali ma su guje wa abota da shi, amma dai kada su aibata shi, su dai bi shi da addu'ar shari'a. To abin da Amira ta ƙi aiki da shi kenan, wato yi wa Asim addu'ar shari'a. A maimakon hakan sai ta ƙulla igiyar tsanarsa, tsanar da musulunci ya hani da yinsa. Domin tsana ce wadda ƙarar take nuna masa babu alkunya ko a gaban waye, in dai ta gan shi sai ta yi mishi tsaki ko harara. Lamarin da ya dagula masa lissafi, shi ma ya ɗauki ɗamarar musguna mata. In har yana gida to haɗuwar su dubu sai Asim ya sanya ta kuka da salon muguntarsa. Hakan shine ya kuma haifar da rashin jituwarsu. Amira tun tana ƙaramar ta ita mai kishi ce, saboda kullum ta tuno ƙazamin ganin da ta yi masa sai wani sabon kalan tsanarsa ya kuma ɗarsuwa a ruhinta. Shi yasa ba ta ganin girmansa sam. Rashin kunya take yi masa a san ranta, shi kuma na caskala ta tamkar ya samu jaka. Hankalin iyayen nasu mata ya tashi dan ganin sun yi wa lamarin dangantakar tasu tufka. Amma soyayyar da suke yi wa Amira ya hana su tsawatar mata a matsayinta na ƙarama. Sai dai a kullum Asim suke bawa laifi, lamarin da ya kuma taka rawar gani cikin ƙarin rashin jituwan nasu. Domin a duk sanda suka yi musu faɗa a kan tsanar ke ƙara ruruwa. Yake kama ta yayi mata abin da sai ta yi kuka. Tun a farko mahaifan nasu ne suka dagula lamarin lissafi. Maimakon su zaunar da su su nusar da su hakan abin da suke yi ɗabi'a ce mara kyau, amma sai suka kasa yin haka. Rashin jituwa fa ya ci gaba da hauhawa tsakaninsu har zuwa sanda Amira ta cika munzalin cikakkiyar budurwa. Lokacin sun kammala karatunsu har sun yi sabis. Haka a fannin addini shi ma sun yi sauka Alƙur'ani mai girma, kuma sun yi saukan wasu daga cikin littattafan addini. Sannan sun soma hadda Alƙur'ani amma ba su ƙarasa ba. Don har sun kusa rabi sai suka samu canjin wurin zama, inda su Abba suka koma gida na alfarma wanda suka gina da guminsu kuma kusa da juna, gate kawai ne ya raba su. Shine dalilin kaucewar karatun har da nasu, saboda sun yi unguwar nesa sosai da inda suke karatu. A hankali kuma abin ya shiririce sakamakon tafiya hutu da suka yi riga suka shafe watanni a can kafin su dawo. A dawowarsu ne Amira ta kuma hankalta da takun Asim, ta gano har fa lokacin yana cikin bin matan banza. Sai ta soma yi mishi bincike a ɗaki a ɓoye. A nan ta samo shaidar sheɗancin manemin mata ne sakamakon samun kwandon da ta yi jibge cikin durowa a ɗakin nasa da kuma wasu kaya na mata. Tun daga lokacin ta soma kiransa da kalolin sunaye kamar mai fuska biyu, ƙazami, mara tsoron Allah, zalimu da dai sauran sunaye na ɓatanci. Haka lamarin ya ci gaba da faruwa har zuwa sanda abubuwa suka soma canjawa. Wannan shine cikakken nasabarsu da juna da kuma farar rashin jituwar tasu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.